Dukkan wanda Allah ya bashi wata ni'ima, ko ni'imar dukiya, ko ni'imar mulki, ko ni'imar ilimi, ko ni'imar lafiya da ƙarfin jiki, kar yayi girman kai da ita, kar yayi alfahari da ita, sai wa Allah godiya. Idan yayi wa Allah godiya, sai ya samu kyakkyawan sakamako a nan, ya samu kyakkyawan sakamako a can. Ita kuma godiya rukunanta guda uku ne: ji a zuci cewa Allah ne ni'imta ka da wannan abin, ba dabaran ka bace, ba gada kai a gidanku ba, ba wai sanadiyar wani ne wanda ba Allah ba. Na biyu, furta abin da baka, kamar yadda yanzu gashi an fassara mana ɗaya daga cikin abin da ke nuna fassarawa da baka, wato mutum ya ce masha Allahu la quwwata illa billah, ko kamar yadda hadisin Bukhari nuna la haula wala quwwata illa billah. Na uku, sai ko mutum ya aiwatar da wannan ni'imar wajen yawa Allah da'a. Idan ni'imar mulki ce, sai mutum ya amfani da wannan ni'imar wajen tsayar da dokokin Allah a ban kasa, wajen kwatanta adalci wajen mulki, wajen kare haƙƙin ma'abuta rauni, wajen.